Kabilatin ko kuma kabilanci. Wa qata'ani ansabi, ko ka dinga sukan nasabar wani kana nuna shi ba kowa ba ne. Kaza ka walintima, haka nan ka jingina kanka li tsawa'ifin ga wata ƙungiya, hizbiyatin ta siyasa ko ta addini, bid'iyatin ta bid'a. Wa qata'i arhamin, ko kuma a yanke zumunta. Duk yana cikin rarrabuwar kai. Wa takhabibin nisa, ko kuma ka zige matar wani ta fito daga gidan mijinta kai ka aure ta, shine takhabib. Man khabba mar'ata an fa laysa minna, wanda dai zuga matar wani ta fito ya aure ta, shi annabi ya ce ba ni ba shi. Ko ta hanya ka zuga matar wani. Aw lahawi ko makamancin sa, fa muharramu, duka wani haramta shi fi shari'a ta shari'a. Wal afu, yi wa mutane afuwa, wa sabru da haƙuri, aljamilu mai kyau, li ajalihi, duk saboda a samu haɗin kai ake cewa a yafe. Wani baka yafe masa ba sai ku yi ta rigima. Wa dhannu bal jaza wal afu bal jaza, ya ma halatta tarku sunnati, a bar wata sunna, li ajali ta'alif, dan a jawo kan mutane. Gashi sunna ce, amma sai ka batta saboda haɗin kan musulmi ko ka jawo kan mutane. Me ya faru ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba dan mutanenki ba su daɗe da rabon jahiliya ba, da na sa, wato suna musulmi ne amma ko ba su da fahimta addini sosai. Annabi ya ce da na sa an rushe Ka'aba, an sauke ta, an mata ƙofa biyu, an haɗe maqam Ibrahim wajen hijir Islam ya shiga ciki, kowa ya zo ya shiga, a yi mata ƙofa biyu ta shiga da ta fita, ko ba sai an yi ƙofa a sama ba, a daidaita ƙasa. Wannan fatan da burin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar, me yasa yake aiwatarwa? Saboda wasu mutane ba su daɗe da musulunta ba, hakan zai zama musu fitina. Aka kawo Abdullahi bin Ubay bin Salul yana sukan manzo Allah, sahabbai suka ce mu kashe shi, ya ce a'a, da Allah ya tahaddasa nas anna Muhammad ya qatul ashabu, ka je ai ta ba da labari cewa ina kashe mutane na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki kashe
Munafukai saboda me? Saboda me? Sun cancanci a kashe sun fa, amma annabi ya kafa kashe su don ka ɓata addinin. Wani ya ce ai ana kashe na ciki, wa zai shiga? Kai da kake waje an kashe wanda yake ciki. Kuma shi ba fitowa ya fili ya ce baya son addinin ba, ta ƙarƙashin ƙasa yake yaƙar addinin. Shine munafiki, ya bayyana musulunci ya ɓoye kafirci, ya bayyana sunna ya ɓoye bid'a, ya bayyana tauhidi ya ɓoye shirka. Annabi ya ce ka a kashe shi, kar ku kashe su, sai a ce ina kashe sahabbai na. Misali akwai maslahar da ke sa dan a samu haɗin kai, a samu fahimta, wasu abubuwan da ba su zama wajibi ba. Tunda duk abin da za ka yi a shari'a ɗayan biyu ne, ko wajibi ne ko mustahabbi ne. To saboda haka ya ce ana iya yin wannan. Wa zannu, zato, ya harumu, ya haramta. Iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadis. Wa tajassus wa la tajassasu, kada ka dinga bin diddigin mutum, ya gano kana bin diddigin sa sai rigima ta barke, ya fita. Wa juzu qaulil kizbati, kai za ma a iya yin ƙarya litta alifi dan a jawo kan mutum. Wane da wane suna faɗa, kai ka sani wane da wane ba sa magana, sai ka haɗu da shi kace kai wane ya ce in gaishe ka, shi ɗin kuwa ce ƙwarai, kai ma ka je ka ce ya ce in gaishe ka, shi ɗin eh ƙwarai, sai su haɗu su gaisa. Ka yi ƙarya da kace kowa yana gaishe da kowa, amma ba wanda ya ce yana gaishe da wani. Ko mutum ya zo gurinka ya sussurfawa wani zagi, kaga wani ya ci mutunci na, ka ya sussurfa masa zagi a gabanka, za ka isar da wannan zagin? Kai ka ce ashe wani rashin fahimta kuka, ya zo yana ta yaban ka ma, nan ku sussurfa masa zagi, kai ka juya zagin ya koma yabo don a samu maslaha. Amma da ka ce ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya wulaƙanta ka, ya zagi babanka da babarka, zai yarda a shirya? Zai yarda a shirya? Ba zai yarda a shirya ba. To sai ka sa hikima wajen jawo hankalinsa. To shi yasa qaulul kizbati ya ce ƙarya uku ba a ƙirga ta a cikin ƙarya. Wanda ya ƙarya a filin yaƙi don ya ja hankalin kafirai ya kashe su, da wanda ya ƙarya wa matarsa don ya jawo hankalinta ta zauna. Tsiya cewa haka kaga za ta fita kace ke biki sana ba ko su kuɗi suna nan suna kan hanya. Ta Allah malam to zai ta rungume kaya masu nan kuma ko kobo. Ke ki jira akwai abubuwan suka faru zan miki kaza zan miki kaza, dan ta zauna ta ci gaba da muka ci gaba da har Allah kawo abin da za a yi din. Ko kin san irin san da nake miki? Wallahi kina cikin ƙarshen ƙarshen can cikin zuciyata a kwance akan gado cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, kuma ƙarya kake. Can duki buƙatar ka ce a ranka, amma ya gaya mata dan ta ji daɗi a zauna lafiya. Kowa da wani suna gaba, wance da wance sun yi faɗa, ce ka zo ka yi musu sulhu, sai ka faɗi kalmomin da za su ja hankalinsu, ba wanda za su raba kansu ba. Wannan an yi ne don me? Litta'alif. Bal jaza tarkul ilmi, kai Wani ilimin ma ya kamata a bar shi, a ƙi koyar da shi a hayanan wani lokaci fa, ba ko da yaushe ba. Iza afda ila ifsadin, ila ifsadin, idan zai iya bata bi ayi alaƙatin da kowace irin alaƙa. Akwai abin da bai kamata ma ka zo ka sa darasi ka ce zaka koyar da shi ba. Shi ne ko wanda yake cewa, sai da Ali yake cewa ba za ka zantar da mutane abin da ya wuce kwakwalwarsu ba sai ya zai musu fitina. In ka ga abu ya yi zurfi da yawa kuma kaga koyar da shi zai haifar da fitina, ya kai shiru. Amma wani gani yake shi kawai komai ma a faɗa, komai a karanta.